Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sabon shafin murna suka ƙara buɗewa bayan fitar Uncle. Walida na haɗa wutar gawayin da za su soya awara. Zara kuma na yanka su albasa da kabeji. Jidda da ke kusa da Umma zaune tana ta ba su labarin da ya faru a wajen. Haka suka kasance a wani dare cikin yaushe gamo yayin da suka ci awararsu suka yi nak. Washe gari, tun da safe sai ga Abba a gidan, Walida da Zara na shirin tafiya makaranta. Yayin da Jidda ke gaban rijiya zaune za ta yi wankin kayansu. Duk sai suka yi daga dariyar da suke yi saboda shigowarsa, hakan ya saka Umma da ke falo faɗin, "Su Auta sun tafi ne na ji gidan tsit?" "A'a Umma," Zara ta faɗa a hankali kamar munafuka. Fitowa Umma dai sai ta ci karo da Abba da ke tsaye tamkar tsohon soja, sai harare-harare yake yi. Tuni Umma ta haɗe fuska ita ma sannan ta ce, "Zara, ku wuce ku tafi, kar ku makara." Sumsum suka fice daga gidan. Cikin tsantsar masifa Abba ya ce, "Idan ma sun zauna uwar me za su min? Ke don ubanki ban ce kar ki je Abuja ba?" Ya ƙare maganar yana nuna Jidda da kanta ke a ƙasa tana hawaye. Jikinta na rawa ta ɗago ta kalle shi, "Abba, wallahi ban san ka hana ba da." Katse ta Umma ta yi da sauri, "Jidda, tashi ki wuce gidan Sa'adatu, maƙwabciyarsu." A yi tun Umma ta kai ƙarshe, Jidda ta zari hijab ta fice da hanzari tamkar za ta kifa, don har tuntuɓe ta yi da ƙofar zaure. Babban yatsanta ya fashe amma ba ta kula da zafi da jinin da yake ba, ta fita abinta. "To, ta fita, sai ki nemo icen duka na ya gana." Murmushin takaici Umma ta yi cikin fushin da bai taɓa sanin tana da shi ba ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Ya gana ba ta da ƙarfin dukanka, amma lallai akwai babbar kotu mai hukunta ka. Yanzu don Allah baka ji kunyar ɗauko ƙafa ka zo cin zarafin yarinya akan ta je taron addini ba? Anya kuwa Alhaji kana tsoron raɗaɗin ɗaukar rai da kwanciyar kabari kuwa? Wallahi ka ji na rantse a wannan karon. Ka ce za ka yi wa yarinya ta wani abu akan zuwa taro na masu kyakkyawar manufa, Allah sai mun gurfana kotun musulunci da kai. Idan kuma ka ji ƙarya, bismillah ga ta ga ka nan ai." Tana gama faɗa ta shigewar ta ɗaki ta bar sa tsaye sororo a waje. Takaici ya ƙume shi ya kasa ko da motsi. Sai huci da hura hanci yake. Kusan mintuna 5 Umma ta ji fitarsa cikin buga murfin gidan da ƙarfin tsiya. Taɓe baki Umma ta tana faɗin, "Oho dai, wannan shashanci ya ishe ni. Ka tsaya a rashin son nasu, amma ba zan lamunci a zuƙo ka ka zo kana ci min zarafin yara a kan hanyarsu ta aikata daidai da alfaharin kowaɗanne iyayen ƙwarai ba wallahi." Jidda kam sai da ta ga lokaci ya ja sannan ta dawo gidan ta ci gaba da wankinta. Ba ta tambayi Umma Abba ba, ita ma Umma ba ta ce mata komai a kansa ba. Sai ma ɗauko mata hira zuwa Borno da ta yi wajen bikin 'yar ƙaninta autarsu. Nan fa Jidda ta shiga murna sosai don tana son zuwa danginsu saboda tarbar mutunci da koyaushe ake musu. Ga daɗin zama da kakarsu da suke ji over, wato mahaifiyar Umma. Tsawon kwanaki 10 kenan da dawowarsu daga taron Abuja, amma gaba ɗaya tunanin yarinya ya kasa barin Malam. Don haka yau ya buƙaci ganin Malam Mustapha. Bayan la'asar lis Malam Mustapha ya iso, lokacin Malam yana waya da Aliyu. Malam Mustapha na zaune har suka kammala sannan ya gaida shi cikin girmamawa. Malam ya amsa yana tambayarsa ya ƙoƙari da ɗalibai. "Alhamdulillah Malam." "To masha Allah, Mustapha, ni ko wata tambaya biyu zan maka." "To Malam." Allah ya sa ina da ilimin sani. Murmushi Malam yayi yana gyara zamansa. "Abokinka ba shi da wata wadda yake so ne?" "Gaskiya Malam babu, don ni dai tun Asma'u ban sake jin zancen wata mace a bakinsa ba. Ko da ya dawo ma ban ji yana ma maganar ba. Nakan tsokane shi akan maganar aure lokaci-lokaci, amma amsata da shi shi ne ba yanzu ba. Har Maimunatu da na ga kamar tana nuna alamar son shi na ba shi shawarar aurenta, amma bai ma tanka min ba a lokacin." Nan ma murmushi Malam ya yi yana girgiza kansa kafin ya ce, "Maimunatu ta nan gidana?" "I, ita Malam." "To masha Allah. Tambaya ta biyu akan yarinyar da ta yi karatu a wajen taron ranar ce. Ɗiyar wane ne, ko na ce me za ka ɗan faɗa min game da ita?" Gaban Malam Mustapha ne ya faɗi. A ransa ya ce, "Wayyo Allah, ba dai Jidda ta ba, yarinyar da kullum nake kafa-kafa da duk wani motsinta." Amma a fili sai ya haɗiye abin da ya toshe maƙoshinsa.
Cikin danne abin da ke ransa ya ce, Malam, ita ma ɗalibarmu ce mai kuma tsananin hazaƙa da riƙo da addini. Duk yadda kake zatonta ta zarce hakan, tarbiyya da duk kyakkyawan hali na mace ta gari za a iya samun shi gare ta. Mahaifinta kam da wuya idan za ka san shi, sunansa Alhaji Zakari Yaro. Ni kaina sau ɗaya na taɓa. Don komai nata ƙanin mahaifinta ke zuwa makaranta ya mata a koyaushe aka buƙaci ganin iyaye. Kai Malam ya jinjina cikin gamsuwa, Mustapha, kana ganin za ta iya dacewa da tsarin abokinka kuwa? Ba ƙaramin wuntsulawa cikin Malam Mustapha ya yi ba har ya ɗago ya ɗan kalli Malam ɗin. Amma sai ya saurin mai da kansa ƙasa ya duƙar. Muryarsa na ɗan shaƙewa ya ce, insha Allahu Malam za su dace. Don dukkan abin da zai iya buƙata na tarbiyya daga gare ta zai iya samu insha Allah. Malam da ya so fahimtar wani abu ya yi ɗan shiru yana kallon Mustapha kafin ya ce, to alhamdulillah. Amma kana ganin babu maganar auren wani kanta ko kuma mai neman aurenta? Da sauri Malam Mustapha ya daidaita kansa don ya kula kamar Malam ya fara harbo jirginsa ne. Cikin sabuwar nutsuwa ya ce, ba na jin hakan gaskiya Malam, amma insha Allahu zan yi bincike da duk ya dace a kanta. Na gode sosai Mustapha, Allah ya yi ma rayuwa albarka, ya raya maka yaranka. Amin Malam. Malam Mustapha ya amsa cike da kunya. Malam Mustapha shi ke auren Siyama ƙanwar Aliyu da suke uwa ɗaya uba ɗaya. To shi fa da burinsa Jidda na gama makarantarsu ya yi ta biyu da ita. Amma sai bai taɓa ko da nuna mata ba saboda wani dalilinsa. Ga shi Malam ya masa shigar sauri. Duk da son da Malam Mustapha ke ma Jidda haka ya danne da roƙon Allah ya cire masa shi. Ya hau bincike sosai a kanta. Lallai yana taya abokinsa kuma ɗan uwansa murna da samun Jidda matsayin matar aure. Jidda kam bata san me ake ba, tana ta harkokinta. Hutunsu ma na kwanaki 4 na ƙarewa ta koma zuwa makaranta abinta. Yayin da a gefe suke cikin kyakkyawar zamantakewa ita da ahalinta. Abba ne kawai kansa ya yi kudu, lokaci-lokaci idan ya ga dama ya leƙo su, wani lokacin ma da rana yake zuwa idan buƙatarsa ta tsunkulo shi. Sannan su Jidda ba sa gida, da ya zo ya samu kuma ya ƙara gaba. Hakan kuma ba zai hana idan gobe ya dawo Umma ta sake ba shi kanta ba. A wannan yanayin ne su Zara suka samu hutun makaranta, yayin da gefe kuma Umma ke ta musu shirin tafiya Borno biki, wanda za su tafi har Anty Nafisa da yaranta. Yau Lahadi ta kama babu makaranta ga su Zara. Jidda kuma sun taso da wuri saboda suna jarabawa. Jidda ta fita sayo abu a shago don almajirinsu Dauda bai zo ba, ba shi da lafiya tun shekaran jiya. Walida da Zara kuma suna wanki. Da sallama Jidda ta shigo shagon. Mai shago Sama'ila ya amsa yana tsokanarta da Malama Jidda, me kike buƙata? Murmushi ta cikin niƙaf ɗinta kafin ta fara lissafo masa a natse da sanyinta. Juyawa ya cikin shagon yana haɗo mata, ita kuma ta koma gefe jikin ƙofa. Ta tsaya tana jiransa don ta ba ma masu zuwa sayayya hanya. Hirar samarin da ke ɗan gefen shagon ce kaɗan ta ja hankalinta saboda maganarta kamar ake yi. Wani ta ji yana faɗin, tab wallahi, tab wallahi ban ƙwarar kaina na auri matar da bata waye ba. Kullum fa tana cikin hijabi kamar matar liman. Yanzun haka in za a kashe ni ba zan iya faɗar kamanninta ba ma. Ai ba kai kaɗai ba wallahi Labaran, ni kaina ina son wayayyiyar mace wacce za ta fidda ni kunya a duk inda muka saka ƙafa. Amma irin waɗancan me za su iya banda su yi ta jawo maka aya da hadisi a kowane minti. Gaba ɗaya suka kece da dariya, wani ya kuma faɗin, ni kam duk ma ba wannan ba ce matsalata da ni. Ni kam duk ma ba wannan ce matsalata ba Dini, ka je a yi maka ta ubansu. Ka je a yi maka ta ubansu, a yi ta haifa maka ‘ya'ya mata su karya maka tattalin arziki, ka ciyar da su suna gabanka su yi aure ka koma shari'ar matsalolinsu. Babu ribar da ka samu na wahala da su sai ƙarin wata wahalar. Tab, ashe ka gane Ishaq, wallahi ko ni ba na ra'ayin cika min gida da ‘ya'ya mata. Guda ɗaya ta ishe ni, sauran su zama duk maza. Rayuwar yaran can ta ma ishe ka ishara. Ni fa ban taɓa ganin wani saurayi a ƙofar gidansu neman aurensu ba. Haka fa yayarsu Nafisa ta yi bandaro a unguwar nan. To na ma lura wannan ustaziyar sai ta fi ta tsufa a gida. Nan ma dariya suka shiga yi, Jidda da takaici ya saka ta hawaye ta wucewarta gida ba tare da ta karɓi abin da ta zo sayan ba. Sai Sama'ila ne ya ba wani yaro ya bi ta da shi. A zaure ta tsaya ta share hawayenta. Sannan ta karɓi ledar kayan da Sama'ila ya sa a biyo ta da su. Da sallama ta shigo gidan ta ajiye kayan ta shige ɗaki ba tare da ta cire niƙaf ɗin ba.
Umma na bayi, su Walida kam sun duƙufa wanki, shi yasa ba su lura da halin da Jidda ke ciki ba. Sosai ta sha kukanta sai da ta ji Umma na ƙwala mata kira sannan ta share hawayen ta fito. Kallo ɗaya Umma ta yi mata ta fahimci tana cikin damuwa. Omon da ke hannunta da Jidda ta sayo yanzu don su yi tsaraba ta ajiye tana faɗin, lafiyarki kuwa? Murmushin yaƙe Jidda ta yi, Umma babu komai. Ƙasa ce ta shigar min ido saboda iskar da ake yi. Alamu zubar ruwa na ta kuma bayyana. Ba don Umma ta yarda ba ta bar ta, sai ma ta ɗauko wani zancen, Walida, ku gama wankin nan ki je gidan Zainab Bashar ki amso min dakan kuka da kuɓewar nan da Sauda, wato babbar yayar Jidda, ta ce a yi mata. Gurasar Hannatu yayarsu ta biyu, 'ya'yan matarsa na farko wato Amina. Da sai a bari gobe idan Allah ya kai mu da yamma sai a amso gidan 'yan gurasa don kar ta bushe. To Umma, bara mu gama sai na je ɗin. Zara ta miƙe tsaye tana riƙe ƙugu da sauke numfashin gajiyar wanki. Umma, wai kuwa Anty Zulaiha, wato yayarsu 'yar matar Abba ta biyu, za ta je ɗin? Wallahi Zara ban sani ba, ta dai ce min yau za ta kira da daddare akan yadda suka yi da mijin nata, idan ya amince gobe za ta baro Huntuwa ta zo nan Kano ta kwana sai mu wuce jibin. To Allah dai ya sa ya bar ta. Wannan mijin na Anty Zulai baya son ya ga ta matsa ko nan da can. Cewar Jidda da ke ƙulla omo a leda. Dariya su Walida suka yi suna faɗin, wa ya ga yaya Adam cingam ɗin Anty Zulai. Kun ci gidanku, cewar Umma tana musu daƙuwa. Dariya suka yi har Jidda. Yau su Jidda da murna biyu suka tashi na tafiyar su Borno gobe da zuwan yayarsu Zulaiha da ke aure a Huntuwa, Katsina State kenan. Tsaf kowa ya gama haɗa kayansa, Zara da Walida suka fito cikin shirin zuwa ƙunshi wanda Jidda ta ce ba za ta je ba. Ko kitso ta ƙi, ta ce sai ta je Borno za a yi mata irin nasu. Umma, don Allah ki ba mu aron 1000, in ji Anty Nafisa. Ta ce idan ta zo za ta baki wa. Kun ga idan za ku, ku bar tsaya ni, idan kuma kun je ku bar tuno ni. Sisi ban badawa, yanzun nan za mu shiga kasuwa ni da Maman Sadiq da Jidda. Haba Umman mu ta mutunci, Allah ya ƙara miki nisan kwana. Walida ta faɗa tana salute ɗin Umma. Cikin dariya Jidda da ke janyo ruwa a rijiya ta ce, kuma ce ta tsiyace mana. Kai yaya Jidda, don Allah kar ki ɓata mana tsari mana. Ku ji min yarinya, yau ni me na ce? Umma na ce kar ki ba su ne? Ai ko ma baki ce ba, ba bayarwa zan ba. Ku je ta muku bashi, idan Nafisar ta zo kwa biya ta. Ai Rashida za ta muku lamuni. Cikin shagwaɓa Zahra ta ce, Allah Umma, so kike kawai girman mu ya faɗi a wajenta. Ga sabon ɗinkin mu ki riƙe a matsayin jingina, idan mun baki sai ki ba mu. Jidda ta kwashe da dariya tana miƙewa. Umma, na rantse ki karɓa, idan ba a biya ki ba ki bar gayu su sa tsoffin kaya a wajen biki. Gaskiya Jidda kin kawo shawara mai kyau. ‘Yan mata, a je a ɗauko, ga 1000 bugun Abuja. Umma ta ƙare maganar tana dariya da ciro 1000 a jaka. Walida da ta kwaso sabbin kayansu ita da Zahra ta miƙa wa Umma tana tura baki irin mun ji haushin nan. Karɓa Umma ta yi ta ba da 1000 suka fice suna musu sallama ciki-ciki. Dariya sosai Umma da Jidda ke yi har su Zara suka fice. Cikin dariya Jidda ta ce, Umma, ‘ya'yanki fa sun shaƙa. Ai gara da suka shaƙa, ni ma na rama, kira min innata. Kira min innata da suka yi ta yi ɗazun da farar safiya. Jidda ta haɗiye dariyarta tana zaro ido waje, to fa Umma, ashe ni ma ba tsira zan yi ba. Oh, kin zata ke ma kin sha banza ne? Ina nan zuwa kanki ai. Haba Umma, mu yi haƙuri, kin ga fa har kuɗin saya mata goro na tare da Allah kuwa. Ban yarda da ke ba Jidda. Kafin Jidda ta ba ma Umma amsa, Maman Sadiq ta shigo da sallama. Amsawa suka yi, Umma na mata lale yayin da Jidda ke faɗin, Mama, ina Ridwan ɗin? Na yi cinikinsa a hanya yanzun nan. Haba dai mama, ai ko da baki ƙaraso ba. Mama ta yi dariya, me zai hana ni ƙarasowa kuwa? Na gamu da su Zara ne suka amshe shi. Yanzu na ji batu mama. Ya ma huta da shan wannan ranar da turmutsin kasuwa. Babu ɓata lokaci suka shirya suka fito domin tafiya kasuwa, sai da Jidda ta leƙa gidan Rashida. Ta ba ma su Walida key ɗin gidan sannan ta fito suka tari Napep zuwa kasuwa. Tsaf Malam Mustapha ya gama bincikensa da Malam ya saka shi a kan Jidda. Don haka yau bayan idar da sallar zuhur ya same shi da bayanin komai da ya danganci Jidda da ahalinta. Malam ya yi farin ciki sosai da tarbiyyar yarinyar, sai ma ya ji ta kuma shiga ransa fiye da lokacin da ya ganta. Duk da ya jinjina mamakinsa a kan lamarin mahaifinsu na jahilci.
In ba jahilci ba babu wani bawa da zai guji ni'imar Allah saboda tsarinsa na banza. In dai kana numfashi ka ji abu iri-iri a duniya na ban haushi da na ban al'ajabi. Da gaske kana son ta, Alhaji Garba? Abba ya yi magana yana kallon abokinsa Alhaji Garba mai tabarma. Wallahi da gaske nake maka wannan zancen, Alhaji Zakari. Ina son Jidda ‘yarka don ni dai ba ƙaramin burge ni ta yi ba wajen taron nan da aka yi. Abba ya yi murmushi kafin ya muskuta zamansa ya jingina da bango. Alhaji Garba, daga yau na baka Jidda, ko gobe kake buƙatar ganin ta a gidanka ka zo a ɗaura muku aure. Kai amma na ji daɗi sosai abokina. Allah ya ƙara girma, tabbas ina son auren ya kasance kusa saboda matsalar Hajiya Deluwa ta ishe ni ainun. Ina buƙatar matar da za ta kwantar da hankalina ni ma, sai dai ba wai gobe ba, idan babu damuwa ya kai ƙarshen watan nan. Hakan mai sauƙi ne. Dama za su je Borno biki gobe, ni ma jibi zan je a ɗauro auren da ni saboda ƙanin mahaifiyar tasu ne zai aurar da yarinyar. Insha Allahu zan sanar da danginta kai. Ai to in dai haka ne kawai bara na shirya mu je tare. Ka ga sai su gani da kyau, na yi gaisuwar surukai ma. Dariya suka ɗan yi suna tafawa. Abba ya ce lallai ka kawo shawara mutumina. Turƙa shi yau mun ga Idi, Abba zai ɓaro mana aiki. Sai kusan ƙarfe 5 su Jidda suka dawo gidan, sun iske ko'ina ya kacame da hayaniya don kuwa Anty Zulai ta iso da 'ya'yanta biyu. Ta bar manyan guda uku a can gida wajen kakarsu.
Don kusan shekara kenan bata zo Kano ba, su kuma in ba haihuwa ta yi ba Abba ba barinsu zuwa yake ba. Gara ma Jidda, wani lokacin Umma kan aike ta ta yi kwana 2 ta dawo. Ana cikin murnar ganin Anty Zulai sai ga Anty Nafisa ita ma ta kasa haƙuri ta taho nan ta kwana, tunda da sassafe za su wuce. Gida fa ya kacame tamkar ana biki, babu mai jin maganar wani. Ga 'ya'yan su Anty Nafisa dama ba jin magana suke ba. Umma dai ta samu ta rufe rijiya ɓam saboda tsaro. Ganin ƙunshin su Zara ya yi kyau, Jidda ta ce dama ita ma ta sani ta je. Dariya sosai suke mata har da su Anty Nafisa, yau kam sun sha hira. Don kusan raba dare suka yi ana hirar zumunci. Washegari tun da asubar farko suka tashi. Allah ya so su aka kawo wuta, da haka suka sa ruwan zafi mai yawa a hita. Har suka samu ya tafasa akwai wuta. Kaf yaran Zara ce ta yi musu wanka yayin da Walida ke shirya su. Jidda da Anty Nafisa kuwa suna ta ƙoƙarin haɗa abin karin kumallo. Sun samu gudanar da komai a kan lokaci har sallah. Ƙarfe 6 saura motar bus da Uncle Yahaya ya tanadar musu ta iso, don haka aka yi ta fidda kayansu ana lodawa a motar. Bayan an gama tsaf sai kuma ga Maman Sadiq da tata gayyar 'ya'yan ita ma. Tuni suka shishiga mota aka rufe gidan suka shilla Borno. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin da Khadija.